An yanka ta tashi bayan da AM Yarima ya zazzagi wani minista. Hatsaniya na shirin tashi a gidan Ahmad XM. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending, na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, inda ta fito take tofa albarkacin bakinta bayan da hatsaniya ta ɓarke tsakanin, ko kuma dai in ce rigima ta ɓarke tsakanin AM Yarima da wani minista a jihar Abuja. Inda dai yanzu mutane daban-daban fa sun fito suna ta magana a kai. Inda dai wasu suke goyon bayan AA Yarima bisa fa ba aikinsa ba ne kare wani sassa na jihar Abuja da ke fannin land, ko kuma dai in ce ƙasa, shi aikinsa a ruwa yake. To aka haka ne dai ita Nana Aisha ba ta fito take magana a kai. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
So I'll be talking. Policeman, you are my junior. So police za su zama so humble haka? Ah, I never seen. So the latest landlord in Abuja, Wike, you are a disgrace. You are a disgrace. Wike, you are a disgrace. Wallahi tallahi. So I know a lot of mutane, irin like mutane za su dinga murna abin da ya faru da Wike, saboda Wike yana wuce gona da iri. Latest landlord na Abuja. Wike na so ya karɓa dukkan filaye, dukkan gidaje na Abuja karakab. Wike na so ya mai da shi family property na da shi da matansa da 'ya'yansa. Wike. So, kana da tsoro haka, Wike, so kana da tsoro wanda you cannot face this guy. Yaron cikinka kana ɗaukan waya, kana making call. Waye kake kira? Waye kake kira, Wike? You are a disgrace. Ba taɓa minista irin na Wike ba. Kuma Wike, you are not professional for you. A ce wai kana zagin mutum a cikin uniform, kana zagin shi yana mai maka da raddi. Yaron cikinka, yaron da ka haifa, baka ga komai ba. Ya ɗauka yan PDP ne wanda yake musu magana anyhow, saboda ya gama da su, ya ɗauka yan PDP yake magana da su ne. Wike, this is Arewa for you. Ba sa tsoro. Wallahi tallahi, wallahi, I'm proud of this guy. Oh boy, I love this guy. Ina so in ga mutane suna fitowa boldly, like father like son. An ce haka mahaifinsa yake ba. An ce haka mahaifinsa yake. Kai, mahaifinka bai asaran saka ka a wannan aikin ba. Allah ya mishi albarka. We are proud of you. Ni ina so in ga mutum ya fito boldly yana magana. Because I don't like coward wanda ba sa iya magana, kuna ganin gaskiya ku yi shiru. Wike, mutane manya-manya a gari wanda Wike ya kakkaɓa musu dukiya ba sa iya magana saboda ba sa so a san su ne suke da wayannan dukiyoyi. Sun kama baki sun yi shiru. Wike na yadda ya ga dama. Wike ya mai da dukiyar mutane, gidajen mutane, ya mai da su na family and friends, ya mai da shi na gado. Tinubu na wajen na kallon shi ya yi shiru, ya kasa magana. Manyan sun kasa magana, ba wanda ya iya tunkarin shi. So ka zo ka ga mutum a cikin uniform kana so ka kusa 'yan siyasa ne suna da wani abu, suna so sun mai da 'yan uniform ba komai ba ne, sun mai da su bayin su. Duba police, saboda Allah ya ce, "You are my junior, I'm talking, you are talking." Tsofe tsofe da shi da ya haife shi. Policeman is talking. Wow, wallahi I was so happy. Wike, for the first time da kama yana so ya visiting naka for the first time. Yaron cikinka yana challenge naka. Wike ya kasa magana. Har dambe kuke da yara. They are ready for you people. Mutane sun gaji. Amma ba da kusan yaron na ba za su bar shi ba. Da su so su taka shi, amma kuma ba zai taku ban Allah ya yarda. The latest landlord in Abuja ya ɗauka yan PDP ne? Is he talking to PDP?
Yana magana da yan PDP ne? Yan PDP ne mai da su bayi, ya mai da su wawayu, ya mai da su marasa kai, marasa hankali, ba su san right nasu ba. Wike ya rike PDP, sai abin da ya faɗa PDP ake yi. Shi ne yana ga kamar ya rike yanda PDP Wike yake taka mutane, ko Tinubu bai sai taka mutane haka ba. Ma Tinubu was there. Ya yi shiru, yana ga kamar yana aiki. Aiki me yake da ya kwashe duka dukiya ya sa sunayen matan shi da 'ya'yan shi a ciki? Kuma yana, he was even boldly to say that ba za su gina wannan wajen nan ba. Who are you, Wike? You no be God, you be human being. Wike, kai ba Allah ba ne, kai mutum ne. Kuma ka san fa kujeran nan za ka sauka. Za ka sauka akan kujeran nan. Duk dukiyoyin nan da ka ɗora ma matanka na sai an kwace shi. Da ka sauka akan kujeran nan. A'a, duk wanda ya ɗora maka gindi, in ma waye ne, za ka sauka. I love this guy. I love so much love this guy. I wish to see him in saluting nashi. I wish to see this guy. Man, haka nake son maza. Mutane ba abin da za su iya yi. Buɗe ido ne na banza da na wofi. You are a disgrace, Wike. You are a disgrace. A'a, abin nashi yayi yawa. The latest landlord in Abuja. Landlord na Abuja kenan. Shine duk yawanci gidaje nashi ne na Abuja.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine hatsaniya na shirin tashi a gidan Ahmad XM. Bayan ɓullar wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke trending. Na wasu 'yan masana'antar TikTok, mace da namiji, inda dai kowanne dai a cikinsu ya fito ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan aure da Ahmad XM yake shirin yi wa, ko kuma da yake shirin yi wa Safira kishiya. Inda akan haka ne dai wasu mutane daban-daban fa suka fito suke ta magana a kai. Inda a yanzu dai muka samo muku faifan bidiyo guda biyu na mace da namiji, inda dai ɗaya ya fito yake magana akan cewar Ahmad XM dama ya cancanta ya ƙara aure, domin kuwa fa wannan ƙaton gida Safira ya riga da ya mata yawa, dama ya ci a ce mata biyu ne ko huɗu a ciki. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Bro, da abin da zai faru, wallahi tallahi ya faru. Ina gaya maka, yanzu kake da dama, yanzu kake da lokaci, Ahmad XM, ka gane ko? Saboda bari ka ji, babban abin da yake bata wa mace rai a duniya shine ta yi haƙuri da kai sanda baka da ko sisi, ta zauna tare da kai har Allah ya maka arziki. Bayan ka yi kuɗi ka koma kana bibiyan mata. Eh, na sani wannan abin yana kashe su sosai. So amma kuma mun kun san abin da ya fi kashe mu, da ba za ku iya san mu sadda ba ma da komai a rayuwarmu ba. Mafi yawancin ku kuna jin kuna fara san mu ne sadda muke samun kuɗi. Shi yasa bari ki ji in gaya miki wani abu. Shi mai kuɗi idan ta miki ke mai kyau ce, ya san ke mai kyau ce, amma ba za ki taɓa yin value a idon shi ba, saboda ya san cewa a tare da kyanki shi ma yana da wani kyau da kika gani kika ce kina son shi. So don haka ni ina kallon duk mai kuɗin da ya samu kuɗi a duniya, idan bai haɗa mata huɗu ba, so ni a ganin bai ji daɗin rayuwar shi ba. Shine kawai, mata su ne jin daɗin rayuwa. A ce kana da mata a Sokoto, kana da ita a Kaduna, kana da ita a Abuja, kana da ita a Kano. Ok baba, life sweet wo. Mata, ina gaya maka, akwai ni'ima. Duk masu faɗin wai mata ɗaya ne, ƙarya ne fa. Wallahi mata suna da bambanci, in gaya ma gaskiya. Da haka akwai billions of people waɗanda suna a wajen nan suna so su cimma limit, su cimma nasara irin wadda ka samu a rayuwarka. So an zo ana ta surutu, ka ce kana son ƙawar Safira, ba wai ƙawarta ba. Wallahi in Hassana da Usaina suka fito duniyan nan, in dai musulunci ya yadda ka aure su, ka aure su kawai, saboda yanzu ne time ɗinka, ka gane? Yanzu ne kake da lokacin da za ka yi wulakanci, saboda su in dai ƙananun maganganu ne da gulma, su a nan wurin suke ne, ka gane ko? A nan suke. Da haka ba za su taɓa daina yin waɗannan surutan ba. Da haka ka kwashe ta kawai. Yawwa, in wata mata ƙara zuwa ka kwashe ta. Huɗu za ka yi, kada ka manta fa, huɗu. So akan me za a zo ana ita kanta wadda ake ta gulman ma ta yi bidiyo ta ce kana da ikon da za ka iya auren mace huɗu, kuma ta faɗi cewa ma za ka iya riƙe mace huɗu. So why not za ka tsaya kana
Jama'a, me zan ji, me zan gani? Jama'a, kun san me nake ji ko me zan gani? Abun mamaki baya ƙare a wannan social media. Kun san da wani labari na taho muku da shi da mugun gudu? Safiya na ce ba zan iya haƙuri ba, dole sai na fito na yi wannan bidiyon. Ahmad SM, me nake ji, me zan gani? Ahmad SM zai auri Raihana ne ko Raihana ne ko wace ce?
Ƙawar Safiran nan ne ko Safira ne? Kukan ƙawaye, me yasa ba ku da amana ne? Me yasa ba ku da amana ne? Ku babban burin ku a kullum ku kuntata wanda kuke tare da shi, wanda yake son ku, yake tare da ku, ko kuma ya muku mutunci. Shi a rayuwa Ahmad SM ana haka? Ai ni ina ganin ya kamata ka yarinyar nan halacci. Halacci yana ɗaya daga cikin abubuwa da yawa. Halacci, saboda irin halaccin da ta maka. Ikon gwar. Abun mamaki baya karewa. Me zan ji Ahmad SM? Wai har an saka date ɗin aure. Bari in kafe muku ku ganta, in kafe muku ita ku ganta, ku tabbatar da maganar da nake. Inna lillahi wa inna ilaihi, abun mamaki baya ƙare. Ƙawana Hani, ya kamata ki fito ki mana sharhi akan wannan labarin. Ya kamata ki bayyana ki mana sharhi akan wannan labarin. Don ke ne tsuliyan duniya, tsuliyan news.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Nana Aisha ta fito ta yi magana bayan da rigima ta ɓarke tsakanin AM Yarima da kuma wani minista a jihar Abuja. Inda dai ta fito take magana akan cewa bai kamata ba, tunda dai duk da shi yaro ne a cikin sojojin Navy. Bai kamata ya yi wa tsohon minista ko kuma dai tsohon shugaban tsaro na Najeriya gaba ɗaya, bai kamata fa ya masa rashin kunya ba. Inda dai ta fito take ta magana a kai. Sannan kun ga yadda wasu mutane daban-daban, ko kuma dai in ce wasu 'yan masana'antar TikTok guda biyu, inda suka fito suke tofa albarkacin bakinsu bayan da aka hangi Ahmad XM ya yi wani rubutu a shafinsa na Instagram da dai sauransu, inda yake bayyana ƙawar Safira da ita ce zai ƙara aure. Inda aka haka ne dai wannan kalma da ya yi mutane suka shiga ruɗani. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.